Ministan Ayyukan Noma Alhaji Sabo Nanono a jiya ne ya kauce tambayar manema labarai a kan iƙirarin samun abinci Naira 30 da ya yi. Nanono da ya yi taro da manema labarai da masu ruwa da tsaki a Kano, ya jaddada cewa ba zai yi tsokaci a kan lamari mai ruɗani ba. Ministan ya sha buhu-buhun ƙalubale sakamakon cewa da ya yi abinci na arha kuma ana iya samun abinci mai rai da motsi a Naira 30 kacal a Kano, bayan haɓakar da ake samu a ɓangaren abinci a ƙasar nan. A taron, ministan ya sanar da tsare-tsaren gwamnatin tarayya na farfaɗo da masaku da ke jihar Kano. Ministan da ya bayyana tsananin alhininsa sakamakon zaman Najeriya kan gaba wajen shigo da kayan sawa, ya ce za a farfaɗo da masaku ne don ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan. Nanono ya tabbatar da gwamnatin Buhari na mai da hankali wajen ganin ta kawo cigaba ta ɓangaren noma ta hanyar jawo hankulan masu saka hannayen jari a ƙasar nan.